A cikin wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda ake amfani da Play Console account ana samun maƙudan kuɗi online. Saboda haka idan ka mallaki Play Console account, ka biyo ni step by step a cikin wannan bidiyon. Idan ma baka san menene Play Console account ba, ka biyo ni step by step, zan nuna maka yadda za ka mallaki Play Console account a cikin wannan bidiyon. Mutane da yawa ba su san wannan hanyar da zan yi magana a kanta ba, wadda ake amfani da ita ana samun kuɗi da Play Console account. Na yi amfani da wannan hanyar kusan shekara 2 da suka wuce kuma na samu kuɗi da wannan hanyar. Saboda haka it is 100% legit, kuma zan nuna muku yadda take yin aiki. Na tabbatar kun sha ganin irin wannan advert akan Facebook da makamantansa akan cewa ana neman idan kana da Play Console za a saye shi daga 900,000 ko 600,000 zuwa miliyan 1. Kana ganin irin wannan advertising akan Facebook. Congratulations to masu Play Console account. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku samu fiye da waɗannan kuɗaɗen ba tare da kun sayar da account ɗinku na Play Console ba. Kafin in shiga a cikin bidiyon, idan baka min subscribe ba a wannan channel ta Hikima and Fasaha TV, ka daure ka danna min alamar subscribing, sannan ka yi ma wannan bidiyon liking domin ya je zuwa ga 'yan uwa da yawa, domin wannan bidiyon zai taimaka sosai. Daga farko, menene Play Console? Play Console account ne da ake buɗewa ake amfani da shi wajen ɗora applications akan Play Store. Bari in fayyace maka. A yayin da ka je a Play Store za ka yi downloading na wani application kamar WhatsApp, Facebook ko wani application na data da kake so ka yi amfani da shi. Baka taɓa tunanin cewa shin waɗannan applications ba ta yaya ne ake ɗora su akan Play Store? Babu shakka hanya ɗaya ce, ita ce ta hanyar Play Console. Za ka je ka buɗe Play Console account, sannan ka ɗora applications naka, ka bi matakai waɗanda Google za su tantance application naka, ka ba da bayanan application naka, Google su tantance, daga nan sai su ba da damar application naka ya bayyana a Play Store ta inda mutane za su iya downloading su yi amfani da shi. A yanzu tunda ka fahimci menene Play Console, bari in nuna maka yadda ake buɗe account na Play Console, daga nan in nuna maka yadda za ka yi amfani da shi domin samun kuɗi online. Wannan bidiyon ka ɗauke shi da muhimmanci domin mai yiwuwa baka taɓa cin karo da bidiyo irin wannan ba da zai taimaka maka sosai a rayuwarka insha Allahu idan ka yi amfani da wannan damar. Daga farko ka je akan browser ka yi typing na Play Console sign up. Kana yin typing na wannan sai ka danna search, ka yi searching, zai kawo ka a nan kamar haka, sai ka taɓa wannan ainihin link na farko, wato wannan kenan. Kana taɓa shi zai buɗe maka feji kamar haka. So bayan ya kawo maka feji kamar haka, wanda shine za ka ga cewa ga email address ɗinka nan ya bayyana a farko, wanda shine za ka yi amfani da shi domin creating na account, ko kuma za ka iya taɓawa ka danna akan switch account, wanda za ka iya canza account zuwa wani email da kake da shi. Misali, idan ka taɓa switch account zai buɗe maka duk email da suke kan wayarka, za ka iya zaɓar wanda kake so ka yi amfani da shi. So yanzu zan tafi da wannan na farko ɗin. So ana buƙatar email ɗinka ya kasance a kayi yana da two factor authentication. So daga nan za ka zo, idan ka duba za ka ga cewa akwai nau'i biyu na ainihin Play Console account da za ka iya creating. Akwai organization account, akwai kuma personal account. Organization account shine account da za ka buɗe ma kamfaninka ko wani business da kake da shi, wanda za ka riƙa ɗora applications naka akan Play Store kamar irin su WhatsApp da kuma ainihin irin su TikTok, dukkanin account ɗinsu organization account ne. Personal account kuma shine account da za ka buɗe ma kanka matsayinka na developer ko wani, kana ɗora applications naka kana amfani da su. Abubuwa guda biyu zuwa uku kake buƙata domin buɗe Play Console account. Na farko, $25 wato registration fee. Na biyu, verification ID, wato national ID card ko driver license ko international passport za ka yi amfani da shi a wajen verification. Idan organization account kake so, za ka biɗi na uku, wato shine DUNS number, DUNS number. Da zaran ka mallaki waɗannan abubuwan, kai tsaye za ka iya continue zuwa creating na account. Mu ɗauka cewa kana so ka buɗe organization account, so abin da za ka yi shine kai tsaye za ka taɓa nan wurin wajen select your organization. Kana taɓa shi sai ka zaɓa, za ka gan shi company or business, ga shi nan government apps news. Za ka je dai ka zaɓi ainihin abin da za ka yi. Misali, za mu zaɓi Company or business. Daga nan sai ka zo ka danna akan get started. Kana taɓawa, kai tsaye zai kawo ka zuwa wannan pejin. Abin da za ka yi shine, idan ka duba za ka ga suna maka cewa ana buƙatar ka mallaki DUNS number. Idan baka da wannan DUNS number, za ka ga za su ce nuna maka cewa ka koyi yadda za ka yi requesting nata. So za ka iya zuwa ka yi requesting na wannan number, amma maganar gaskiya ita ce wannan number ba free take ba, ba free ake samun ta ba, number ce ta business. Saboda haka ba free ake samun ta ba. So organization account yana da wahala saboda wannan number ɗin da ake buƙata, kuma ba free ake samun ta ba. Wani wuri kuma tana ɗan cajin kuɗi da yawa. Amma idan kana da ita, so ka buɗe organization account ya fi, domin hanyar da zan nuna maka samun kuɗi idan yanzu za ka buɗe account, so organization account shine account ɗin da ya dace a ce ka mallaka domin yin process ɗin da zan faɗa nan gaba da za ka samu kuɗi da wannan account na Play. Nan gaba kaɗan zan gaya maka me yasa na ce ka buɗe organization account idan a yanzu kake buɗe account baka da shi. So bayan ka kammala, ka taɓa next, zai kawo ka a nan. Bayan ka kammala, ka sake taɓawa akan next. So kana taɓa next, kai tsaye zai wuce da kai a nan wani za a ce ka bada developer name, wato sunanka ko sunan da kake so ka yi amfani da shi a matsayin developer name. Misali, zan yi amfani da Hikima Tech ko makamancin haka. Wannan sunan shine zai bayyana ga mutane idan sun shiga Play Store wurin downloading na application naka. So a ƙasan application naka za ka ga irin wannan suna ɗin ya bayyana, kamar WhatsApp za ka ga a ƙasa an rubuta Meta. So wanda shine sunan developer name ɗinsu kenan. Sai ka taɓa next. Bayan ka taɓa next, zai kawo ka nan. Abin da za ka yi shine za a ce ka yi creating na payment profile. So sai ka taɓa akan create or select payment profile. So sai ka zo ka taɓa shi, gashi nan a ƙasa. Kana taɓa shi, kai tsaye zai kawo ka a nan. So kasancewar wannan email ban taɓa amfani da shi ba, za ku ga ya nuna min in creating na new payment profile. So za ka taɓa continue. Idan already ka taɓa yi kuma, zai nuna maka cewa me ga ainihin payment profile naka nan za ka yi amfani da shi. So kana taɓa continue, zai kawo ka a nan. So abu na farko da za su buƙata gare ka shine, bayan sun kawo ka nan, shine wannan DUNS number, wato DUNS number. So idan kana da ita, sai ka saka, ka taɓa next, za su baka daman kai creating na payment profile. So ni bani da ita, don haka za mu koma mu gwada akan personal account. So kai tsaye zan yi back in koma akan ainihin farkon inda muka fara kamar haka. Idan kuka duba ƙasa, za ku ga an saka yourself. Sai ka zo a ƙasa ka danna akan get started. Kana taɓawa, kai tsaye za ka ga ya wuce da kai zuwa wannan pejin. Idan ka duba, duka ɗaya ne da wancan, amma a nan ba buƙatar wannan DUNS ɗin, kawai ana buƙatar kuɗin registration fee. Kana taɓa continue, zai kawo ka nan, ka taɓa next. Za ka ga wurin saka developer name, already sunan da saka yana nan, saboda haka babu buƙatar sai na sake sakawa. Da haka kawai za ka duba ka ga ga sunan ka nan. Idan kana buƙatar ka canza, ka canza. Idan baka buƙata, ka taɓa next. Daga nan kai tsaye zai wuce da kai zuwa wannan pejin inda za a ce ka creating ko kuma kai selecting na payment profile. So sai ka taɓa. Idan ka duba, ni already na taɓa amfani da personal account, saboda haka already za ku ga ina da payment profile da zan yi amfani da shi. So abin da yake faruwa shine za ka yi selecting ko kuma ka yi creating na new. So tunda a yanzu nake nuna muku, kai tsaye bari mu danna akan create new payment profile. So kai tsaye kana yin selecting ɗin shi kamar haka, za ka ga ya loading, sai ka taɓa continue, zai kawo ka nan. Abubuwan da ake buƙata shine za ka zaɓi country ka, ƙasar da kake, duk ƙasar da kake sai ka zaɓa. Daga nan sai ka zo ka saka full name naka. Bayan ka saka full name, sai ka saka street address. Bayan ka saka street address, a wajen nan wajen suburb ɗin nan, shi ma za ka iya zuwa ka saka address ɗinka, the same thing wancan kuma optional ɗin nan ka rabu da shi. Daga nan za ka zo ka saka ainihin city, wato garin da kake, sai kuma postal code. Wanda postal code, idan baka san ya ake neman postal code ba, za ka shiga ne a cikin ainihin Google, sai ka rubuta sunan area, ko misali zan yi misali da wannan area. Kana rubuta ta, sai ka saka postal code a gaba. Daga nan ka taɓa search, za ka ga sun baka postal code kamar haka. Kawai sai ka danna kai copy na wannan postal code ɗin, sai ka koma a nan sai ka yi pasting na wannan postal code. So bayan ka saka wannan postal code ɗin, sai ka zaɓi state. Kana zaɓar state, ka kammala, sai ka yi saving. So already tun da ni ina da shi, zan koma in zaɓi profile.
Zan koma in zaɓi daga cikin profile ɗin da already ina da su, sai in yi amfani da su, ba buƙatar sai na create na new profile kenan. Da haka kai tsaye zan koma back, ina komawa back sai selecting na profile da zan yi amfani da shi a wajen payment. So kawai zan danna akan continue. Ina dannawa akan continue, zai kawo ni a nan wanda za ka duba, za su ce in yi continue, in yi payment, in create na profile, kuma in yi ainihin payment. So zan danna akan next, kana taɓawa akan next zai kawo ka a nan, za su fara tambayar ka information, ga su nan daban daban. Daga farko za su ce ka saka email address, wanda wannan email address za su yi amfani da shi a matsayin contact email address, wato email address za su tuntuɓar ka idan suna da wani jawabi da za su yi maka ko za su tura maka wani sanarwa ko notification, za su yi amfani da shi. Daga nan sai ka yi verifying na wannan email address ɗin. Daga nan sai ka zo a nan ƙasa sai ka yi ticking na wannan ainihin wannan wurin. Bayan ka yi ticking ɗin shi, sai ka taɓa akan next. Kana taɓawa akan next zai wuce da kai a nan, za su nemi wani information game da kai. Abu na farko shin za su tambaye shin ka taɓa amfani da Play Console a can baya? So a nan za ka rubuta musu bayanan ka. Daga nan a ƙasa za su tambaye ka shin a cikin wata 6 ka taɓa amfani da ainihin Play Console ta wani email ba wanda ka yi amfani da shi ba? So sai ka zo ka zaɓa. Amma ina baka shawarar idan ka taɓa amfani da shi ta wani ainihin email akan wayarka, so ka tabbatar ka canza wata waya, domin idan terminating na wancan suka yi, wannan ma za su iya terminating ɗin shi. So zan zaɓi no. Bayan ka zo ka zaɓi no, za su tambaye ka a ƙasa cewa kana da website. So idan kana da website, kai tsaye sai ka zo ka saka website ɗinka. Idan baka da shi, sai ka ticking na "I don't have a website". So sai ka yi ticking na wannan. Bayan ka kammala, ka taɓa next. So daga nan kai tsaye za su wuce da kai zuwa wannan page na gaba. Da farko za su tambaye ka cewa kamar application guda nawa za ka yi uploading. So za ka zaɓa kawai, ka zaɓi duk abin da ka zaɓa, misali daga shida zuwa 10. Sa'annan za su ce maka kana son ka samu kuɗi da waɗannan application za ka ɗora, ka zaɓi yes. Sabida za ka iya saka talla ko wani abu, ka zaɓi yes kawai. So bayan ka zaɓi yes, za su baka ainihin option da za ka cike. Misali idan ka zaɓi yes, gashi nan za su ce maka zaɓa, so za ka zaɓi ads, in-app purchase, subscription, paid apps, duka ka zaɓi waɗannan. So daga nan sai ka zo a ƙasa, za su ce maka wane kalan application za ka riƙa ɗorawa. So idan ka duba duka waɗannan abin da suka shafi wani abu ne daban. So kawai shawara shine ka zo a ƙasa ka zaɓi none of the above. So bayan ka zaɓa, sai ka taɓa next. Kana taɓa next, kai tsaye zai wuce da kai a page na gaba, ta inda za a ce ka saka developer name. So developer name shine sunan ka kai, ma'ana wanda za su riƙa communicating da kai. Sa'annan bayan ka saka developer name, misali zan saka Hikima Dev. Daga nan kai tsaye za ka iya zuwa a nan ƙasa kuma sai ka saka email address ɗin za su ci gaba da contacting da kai. Wanda wannan email address shine wanda kai tsaye za su iya contacting ɗinka idan suna so su yi magana da kai ko su tura maka wani update. So sai ka saka email address ɗin da kake so. Daga nan sai ka zaɓi language, wato za ka yi verify na email address. Kana dannawa akan verify, za su turo maka code. Bayan su turo maka wannan code ɗin, kai tsaye wannan code ɗin za ka zo ka saka shi a nan. So za su tura maka ta email, sai ka saka shi a nan. Bayan ka saka, sai ka danna akan verify. So kana dannawa akan verify, za ka ga yana verifying, sai ka jira shi. Yana kammalawa, idan ka duba za ka ga cewa email ɗinka gashi nan yayi verifying successfully. So daga nan sai ka zo ka zaɓi yare, misali zan zaɓi Turanci wanda shine mafi yawa muka fi amfani da shi. So daga nan sai ka zaɓi yaren da za ka yi amfani da shi. Daga nan bayan ka kammala zaɓa, a nan za a so ka cike shi. Ma'ana za ka saka number wayarka haɗe da country code, ma'ana wannan code ɗin na farko wanda kowane ƙasa tana da nata. So sai ka saka na ƙasarka, misali mu muna da +234, daga nan sai ka biyo da number wayarka. So bayan ka kammala sakawa gaba ɗaya, misali kai tsaye sai ka zo ka taɓa next. Kana taɓa next zai kawo ka a nan, sai ka yi ticking na wannan terms and condition. Duka za ka iya ticking ɗinsu, terms and condition ne da kuma wasu ainihin tips da za su riƙa turo maka. Da nan za su nuna maka create account and pay. A ƙasa za ka create account and pay. Ma'ana ka yi create na account, sa'annan ka biya wannan $25 da ake biya domin ƙirƙirar account. So idan ka shirya, kawai za ka danna akan create account and pay. Daga nan kai tsaye za su kai ka ta inda za ka yi amfani da katinka ka biya kuɗi. Ma'ana duk katin da yake za ka iya amfani da shi ka yi payment na dollar, za ka iya amfani da shi.
Bankuna da dama suna yi. So kai tsaye za ka zo a nan sai ka kammala payment ɗinka. Kana kammala payment ɗinka kuma shi kenan, za su buɗe maka account. Wanda account da za su buɗe maka shine za ka je ka yi verification. Za su baka dama ka yi verification da ID card naka, plastic ko kuma international passport ko driver license. A taƙaice, wannan shine hanyar da za ka yi creating na Play Console account step by step. Bayan ka kammala creating na account, wannan shine yadda cikin account naka zai kasance ta inda ake zuwa a ɗora application. A yanzu sai maganar yadda ake samun kuɗi da wannan account ɗin na Play Console. Hanyoyi guda biyu ne za ku yi amfani da su domin samun kuɗi da wannan Play Console da kake da shi. Wanda hanya na farko shine ka ba da renting na wannan Play Console account ga wasu kamfani. Akwai kamfanuka da suke renting na Play Console account wanda za su ɗora applications ɗinsu. Application ɗin da suke ɗorawa shine na game. Wannan application ɗin duka sati suna biyan ka matuƙar wannan application yana nan akan Play Store ɗinka. So yanda yake shine za ka ba da renting na wannan account naka, da zarar sun ɗora application ɗinsu na game, a ranar da ya je live akan Play Store ko akan Play Store, yes, za su biya ka kuɗin da ba za su kasa ma $80 zuwa $70 ba. Wanda ka ga daga nan ma ka biya kuɗinka na creating na Play Console account. A duka sati kuma kana samun daga $30 zuwa $40, wanda kuɗinka za su kama kusan kimanin 40,000 a duka sati kenan kana samu da wannan ainihin account naka. Wanda kuma kai karan kanka za ka iya zuwa ka ɗora wani applications naka, kawai su za su renta ne, za su ara ne su ɗora application ɗinsu yana akan account naka, kuma za ka iya ci gaba da amfani da account naka na Play Console kana ɗorawa sauran applications. Sai dai a wannan wurin akwai wani ƙarin bayani mai muhimmanci da ya kamata ka sani, shine ba kowanne Play Console account suke karɓa ba. Suna karɓar Play Console account ne wanda baya buƙatar testers. Account ɗin kuma da baya buƙatar testers shine personal account wanda aka buɗe kamin 2023. Wato idan kana da Play Console account wanda ka buɗe shi kafin 2023, to wannan account ɗin baya buƙatar testers. Ma'ana duk wanda aka buɗe bayan 2023, ina ga watan uku ne, so idan za ka ɗora application sai ka buƙaci mutane su yi maka testing na wannan application ɗin kafin ya wuce. So basa buƙatar irin wannan application, irin wannan account na Play Console. Da haka kenan idan yanzu za ka buɗe account naka, idan ka buɗe personal account, so account ɗinka ba zai yi ba, sai dai ka jira hanya ta biyu da zan faɗa, ita ce za ta yi maka amfani. So idan kuma organization account kake da shi, shi dama baya buƙatar testers. Da haka idan organization account ka buɗe a yanzu, idan ka buɗe shi za a yi amfani da shi a renting ɗin shi kuma kana samun kuɗi da shi a kowane sati. Kenan a shawarce, idan yanzu za ka buɗe Play Console account, idan da hali ka samu organization account wanda shi ne za ka yi amfani da shi ka yi renting kana samun kuɗi da shi a dukkanin sati. Kuma wannan shine method ɗin da na yi amfani da shi kuma na ga yana aiki. Da yake ni account ɗina personal account ne amma na buɗe shi kafin 2023, don haka suna karɓar wannan account ɗin kuma suna aiki da shi. Hanya ta biyu da za ka yi amfani da ita domin samun kuɗi da Play Console account shine a yanzu mutane da dama ba su fara buɗe shi da yawa ba. Don haka a nan gida Najeriya ma ana buƙatar Play Console account ruwa a jallo. Akwai mutane da yawa da suke da application na data, application na wani abu wanda suna so su ɗora application ɗinsu akan Play Store, wanda za su biya ka kai tsaye wasu 50,000, wasu makamancin haka, har 100,000 za su biya ka. Sai dai wannan da an biya ka sau ɗaya shi kenan za ka ɗora application ɗin, ba za a riƙa biyan ka a duka sati ba. So wannan shine bambanci da renting. Za ka ɗora musu application ɗinka amma su za su biya ka lokaci ɗaya ne. Wannan a Najeriya kenan ana samun wannan. Kuma nan gaba zan kawo muku website ɗin da ke ba ku dama ku haɗu da mutanen da suke so a ɗora musu application a Play Store kuma su biya ku domin wannan aiki da za su muku. So wannan shine a taƙaice hanyoyin da za ka yi amfani da su ka samu kuɗi da Play Console account. Ko kuma hanya ta uku da za ka bi ita ce ka sayar da wannan account ɗin. Akwai wanda suke sayan waɗannan account ɗin, so gwargwadon yadda tsufan account naka yake, gwargwadon yadda za su sai shi da kadari da kuma daraja. To abu na ƙarshe zan rufe da shi shine idan kana da Play Console account wanda baya buƙatar testers, ma'ana wanda ka buɗe shi kafin 2023, a yanzu za ka iya magana ta WhatsApp number ta wanda kai tsaye Zan haɗa ka da waɗanda za su yi renting na wannan account naka na Play Console kuma suna biyan ka a duk sati. So wannan dama ce idan kana da shi a yanzu, kai tsaye za ka iya magana, ko kuma kana da organization account, kai tsaye za ka iya magana ta WhatsApp, wanda ni kuma zan yi ƙoƙari in sha Allahu in haɗa ka da waɗanda za su riƙa biyan ka kana samun kuɗi da shi a duk sati. So duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan haka ne, kada ku manta da min subscribing, liking da kuma sharing. Idan akwai abin da ba ku gane ba, ku min tambaya ta comment section, zan muku bayani in sha Allah.